Mutuwar Rabilu Musa ‘'Yan Ibro, abin da ya faru da shi bayan mutu, lokacin da yake raye da bayan rasuwarsa, ya tsorata ni. Bono, abin da ya faru a lokacin rayuwarsa bayan ya mutu ya tsorata ni. Banda waɗanda suke da rai. Na goma nan kowa ya sani Kannywood da ba ta yafiya a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ko mai muka yi masa muka ce ya haƙuri zai yafe mana, amma Kannywood ba sa yafiya. Inda suna yafiya da yanzu mun jawo na goma mun ci gaba da taimaka masa, ko ba zai ƙara yin suna ba zai samu abin da zai riƙa ci. Ko menene Ciroki yayi, idan 'ya'yan Kannywood masu godiyan Allah ne 'yan halak, za a jawo Ciroki a ci gaba da saboda mai jarumi ne kuma ya iya. Ni ban zo zamaninsa ba, amma abin da na zo na ji ana faɗa a kansa shi yasa na ga to eh yayi laifi yayi ba wannan abin da ake faɗa ban sani ba, amma me yasa ba ma yafiya? Akwai su Ali Bala, su Malam Kasim, dukkan su an yi abandoning din iyalansu. Sannan ba zan harkalta ba, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau fa idan na faɗi na mutu, abin da ya faru da su shi zai faru da ni. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Yaushe za mu hankalta mu zama mutane? Ba na magana ba ɓata Kannywood nake yi ba, mutanen cikin ta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikin ta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya ba mu wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu taimaki kanmu da iyalanmu da al'umma. Amma ni din da nake ƙoƙarin fitowa in riƙa faɗan abubuwan cewa a gyara, ni ne ɗan iska, ni ake zagi, ni ake cin mutunci ba tare da na yi muku komai ba banda alkhairi. Sai dai a zo a yi using ɗinka, a yi dumping ɗinka saboda kana da haƙuri.